Assalamu alaikum jama'a masu kalamar sauraron mu, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu na Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio da talabijin Tenere, shirin da a cikinsa muka saba tana da muku daɗaɗɗen kasidu na yabo zuwa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da zuri'ar gidansa, wato ahlul baitin Nabi. Haka zalika shirin da muka a cikinsa muka saba tana don ku daɗaɗɗen kasidu ne zuwa ga manya-manyan malamai, manya-manyan shehunai, manya-manyan sahabbai, manya-manyan waliyai waɗanda duniyar musulmi tare da su. Ba shakka ma'abota kalar kuma sauraron wannan shiri a duk inda kuke da na kasance a gaban akwatin talabijin ɗinku domin ba mu saura kafa a cikin wannan shiri wanda a yau zai kasancewa na musamman ne, wato domin tunawa da wannan ɗan uwa namu, wato cewa da Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege, wanda Allah ya masa cikawa a jiya Alhamishi, kamar yadda watakila da dama daga cikin ku suka samu labari. Akan haka ne a yau gidan radio talabijin Tenere ga al'ada muna yi muku maimaici ne, amma saboda wannan muka yi shiri na musamman inda za mu zo wa za mu yi magana akan shi wannan bawan Allah da sunan ta'aziyya zuwa gare shi da dukkanin yan uwa musulmi ma'abuta kallon kuma sauraron wannan shiri da ma duniyar musulmi baki ɗaya, dangane da wannan babban rashin da duniyar musulmi ta yi ta daga cikin wato na suke a sahun gaba daga cikin mawaƙan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama na wannan zamani. A cikin wannan shiri na mai ayyuka kamar saba, kafin mu shige shiga dangada mukan farawa da aika domin gaisuwa da fatar zuwa ga dukkanin malamanmu da shehunanmu da kuma iyalansu, da kuma mika masa ta'aziyya ta rasuwar wannan bawan Allah namu, wato Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege, wanda kuma kamar na faɗa muku shiri ne na musamman zami akan shi, wanda kuma akan haka ne ma muka gayyato a cikin ɗakin magana wato Sharif Ibrahim, wanda yake ɗaya daga cikin malaman da dama ga al'ada mun saba gayyato su a cikin wannan shiri, kuma da suka yi rayuwa a zamani a lokaci ɗaya kusan a makaranta ɗaya ko in ce a zawiya ɗaya da shi wannan bawan Allah, wato da Allah ya musu cikawa a jiya. Ba tare bata lokaci ba, da farko dai Sharif, salamu alaikum. Kafin mu dawo a nan cikin ɗakin magana don bayani, a matsayin mabuɗin kunne faifanmu na farko a cikin wannan shiri namu a yau, kasidu ne muka tara musamman na shi wannan bawan Allah da muka mallaka a nan cikin ɗakin magana, inda an fi saninsa da kasidarsa ta Labbaika, ko kuma ce kasidunsa na Labbaika. Labbaika ta farko a matsayin mabuɗin kunne, malamin iji idan ka shirya. Assalamu alaikum.
A Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Za ka saurari kasida daga bakin Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege. Za ka samu sha'iran a gidansa Halifa Muhammadu Sanusi, ko ka same shi a gidansa wanda yake bayan kotu. In kuma kana neman sanan Kano, sai ka same shi a gurin Imamul Ahbabu Rasulullahi a Sayyidi Sharif Sani Jambulo radiyallahu anhu. Ai saurari lafiya. Labbaika Rasulallah, labbaika Rasulallah. Mai girma da kasaita, kai na saka gwanin kyauta, haramun ka sake daɗa, sake cikan basirata, zan yi yabo ga mai girma, mai daraja cikar bauta, ma'ana Rasulallah.
Ce yaushe tsofa ce maras gefe da akwai shi ko yaushe bar shi ka ce halitta ne babu irinsa sallallah. Wanda ya faru ba fari ya fi sani ya gane shi, wanda ya ce ko ya san shi kan ya sani ina ne shi, in kwa sani halitta ne ya yi kaɗan ya gane shi, ya Mahamudu sha nema ya kake ne Rasulallah. Karda ka ce da shi haske, menene ya haska shi? An haske halitta ne ya yi kaɗan ya gane shi, kan haske ya samu haske, Muhammadu ne ya haska shi. Roƙo na ku ba amsa, wane ne Rasulallah? Ke ka kira shi manzo ne, ina ne ba Rasulallah, Rasulul mursali na yake, ina wani banda sallallah. Idan aka ce waye manzo, ka tashi ka ce Rasulallah, ragowar masu nuni ne, a shaida zuwa Rasulallah. Ya Mahamudi na rantse, dole a bi ka wajib ne, dole a so ka in anki, dole a ji ka tilas ne, dole a ganka kai ne dai, da hasanin ka aiki ne, da gaban ka ba kowa, ya kake ne Rasulallah. Wa asalinsa ya yi nisa har ya haɗe da jallalla, wane ne ya bar suna ya ce ni na Rasulallah, ina ya baro, ina ya taho, ina ya tsaya Rasulallah, ya yake ne kuma amsa dan Allah ibadullah. Mai girman da ya yi girma ya wuce ya siffanta, da gaban ka ba kowa sai Allah abun bauta, kai ka iya ake koya, da cikar gadarata, manzanni gaba ɗansu kai ne ta Rasulallah. An nisa cikin nema an gaza gane zatinka, in ka so ka ɓilla a can kana nan ga ka ɗakinka. Wallahi na rantse babu irin halittarka, mai tsada uban girma ya kake na Rasulallah. Karda ka ce da shi haske, menene ya haska shi? An haske halitta ne, yayi kaɗan ya haska shi, kan haske ya samu haske, ma'aiki ne ya haska shi, roƙo na kuce.
Kaji ɗan adam ba komai ba. Dokta za mu cewa a yau Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege, ɗaya daga cikin manyan manyan sha'iran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya zan babu a jiya ranar Alhamis. Akan haka ne muke shirya wannan shiri na musamman a nan gidan radio da talabijin Tenere domin ya kasance ta'aziyya zuwa ga wannan bawan Allah da sauran 'yan uwa da amina arziki dangane da wannan babban rishi da muka yi. Kamar yadda na faɗa muku a nan cikin ɗakin magana, muna tare da Sharif Ibrahim, wanda yake ɗaya daga cikin mutanen da suka yi rayuwa da wannan bawan Allah. Yana daga cikin mutanen da suke masa gyara a cikin ƙasidunsa da yake rubutawa. Shi Sharif Ibrahim yana daga cikin malaman da suke duba ko kuma sauraren Kasidin da ya rubuta kafin ya kai ya bayyana su kamar yadda muke sauraron su a cikin shirye-shiryenmu. Ya Sharif, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gashi Allah ya kama wannan rana, za mu iya cewa wadda al'ummar musulmi muna cikin baƙin ciki dangane da rasuwar shi wannan bawan Allah. A gurguje, da farko me sami za ku iya cewa ba dangane da wannan rishi da muka yi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. To Malam Gazali, ina isar maka da gaisuwa a karin farko. Ina isar da gaisuwa ga dukkan al'ummar musulmi masoya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda suke cikin wannan gari na Yamai a cikin ƙasar Nijar, da dukkanin al'ummar musulmi masoya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da suke cikin wannan ƙasa. Ina isar da gaisuwa da ta'aziyya zuwa ga iyalan wannan ɗan uwa namu, shine Malam Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege. Ina isar da ta'aziyar gaisuwa ga dukkanin shu'ara'un Nabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke cikin garin Kano, musamman abokansa wanda suke tafiya tare da shi a cikin yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suke jin shauƙin yabon Annabi a cikin muryoyinsu. Ina fara da Sharif Rabiu Usman Baba da kuma wato ainihin Jamil Ƙofar Waika da kuma dukkanin sha'irai waɗanda suke tafiya tare da wannan lamarin yabon Annabi.
Sallallahu alaihi
Ina miƙa kuma ta'aziyya zuwa ga ɗan uwanmu Sharif Sani a wato Jambulo, wanda shehi ne ga wannan bawan Allah wanda ya rasa. To abin da zan iya cewa dai, ba shakka duniyar musulmi ta yi rashi, duniyar masoya ma'aikin Allah ta yi rashi. Wannan ya sa jiya lokacin da aka kira ni aka yi mun waya aka bani wannan labari, ni kuma na tuna da wato ainihin wannan ɗan uwa namu masoyin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shine wanda muke tare da shi yanzu, shine mutum na farko da na fara kira, Alhaji Gazali Abdou Tasawa, domin na san yadda yake da ƙauna da soyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma kiraye-kiraye da aka ci gaba da yi domin sanar da yan uwa wannan lamari. To kuma sai ga shiri ya biyo na musamman domin ta'aziyya. Ba shakka wannan Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode, Sharif Ibrahim. Ba shakka kamar yadda waɗansu daga cikin ma'abota kallo kuma sauraron shiri suka fara bin mu kai tsaye a cikin wannan shiri, muna tanatar da ku cewa wannan shiri na musamman ne a matsayin ta'aziyya zuwa ga wato iyalai da kuma 'yan uwa musulmi dangane da rasuwar shi wannan bawan Allah Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege, mai waƙar Labbaika da kuka sani kullum a cikin wannan shiri namu muna saka muku shi. To cikin ikon Allah, Allah ya karɓa abin shi. Don haka ma kuma kamar ka saba, nake miƙa gaisuwar ta'aziyya ta musamman zuwa gare ki sayyada wato Aminata Adamu. Na san kina ban mu sau da kafa a kowace rana, a kowace safiya ta Allah. Idan mun zo wannan shiri, kikan cewa kowace kasida kina santa a saka ta, amma idan an zo wurin sa Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege, kina buƙatar ya kasance da dikasa na musamman zuwa gare ki, dan saboda ƙaunar da ke gare ki zuwa gare shi, dan saboda ƙaunar da ke akwai tsakanin shi da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka nake miƙa miki ta'aziyya da ke da iyalanki, da fatan cewa kuna bin mu sau da kafa, kuma Allah ya ba mu haƙuri, ya ba mu guzurin tarda su, da fatan cewa shi Allah ya rahamshe shi, ya sada da ma'aikin shi wanda kullum yake masa baitoci na yabo zuwa gare shi. Shirin Dausayin Ahli Baiti musamman na ta'aziyar rasuwar Fadar Bege. Malami ji, idan ka shirya, bayan wannan kasida tasa ta Labbaika ta ɗaya da yayi, wato za mu yi tsallake zuwa daga cikin waɗansu daga cikin kasidun shi da su ma suka yi tashe a cikin wannan zamani na baya-bayan nan, wadda ake ce ma Akar Mukalla, wadda ita ma yabo ce zuwa ga fiyan halitta sallallahu alaihi wasallama. Malami ji, da ka shirya, Akar Mukalla. So micro ko? Alo, salamu alaikum. Dokta, muna lafiya? Wallahi, wallahi, haka Allah ke abin shi, haka Allah ya so, haka Allah ya so. Allah ba mu haƙuri da mu, Allah ba mu haƙuri. Wallahi.
Rabbi na sa farko ba Himma in yabi mai girma wanda ake nema, ɗaha uban kowa, shugaban al'umma, shi da ke so zan wa bege. Akaramukallahu, akaramukallahu. Rabbi salatinka da ɗawa mijin raula, i gudu sa kuka wanda ka bai sallah, sada dukan sahabai masu kisan gilla, sun cika sun girmama sun faɗi Allahu, akaramukallahu. Bani shiga bege dole in sa Shehu, Shehu Abul Abbas ya jini Musbahu, Shehu Bazallahi adali mai sulhu, bana shige gausi mai zikirin Allahu, akaramukallahu. Rabbi da Maulaya Sidi masoyinmu, ko ina an ɓoye shi kwa yana bamu, don haka komai na ce kar ka ga laifinmu, Rabbana ka daɗa mar ƙauna ga masoyinmu, akaramukallahu. Gaisuwa zan yanke zan tafi baburki, zan yabi ja daidai na hatukon aiki, santali sha kallo jarumi sha yaƙi, gaisuwa ta gata nan gare ka uban mulki, akaramukallahu. Shashir sha lallaba kau da duhun hanya, ka rushe shirin karya, ka take maras kunya, sannu shirin Allah da wa kai gogayya, kai ka karya gumakansu ka kama na kan hanya, akaramukallahu. Ka tafi ka kere an gaji an turje, duk lamarin Allah manzali ka gaje, gashi ka san komai kai ka riƙe ka aje, kai ka dinke duniya kan ka zo ta huje, akaramukallahu. Kar ka mu sha ƙarfi ko ina an san ka, kan ka zo sarkinka ya faɗi sunanka, ba shi ya ja kunne in suka zo su faɗe ka, an ba su dukan girma babu irin naka, akaramukallahu. Salahu uban gaske waya kusance ka, kai ɗaya ne hadi du isa an baka, Muhammadu Zuljudi ka ga makaginka, kai kaɗai kake gayya tuntuni da bika, akaramukallahu. Sunanka akwai girma ya fitilar Allah, gashi baka komai sai da sanin Allah, kai da ganin ɗaha ka ga shirin Allah, don haka dole in ce mar akaramukallahu, akaramukallahu.
Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege, marigayi Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege, yan uwa musulmi, haka Allah ke abin shi. A ranar sallah da ta gabata da muka gabatar da shiri, sai da muka saka kasidansa guda biyu. Shauƙi na ci gaba da tattara na soyayya, wato soyayya zuwa gare shi. Yan uwa, kowa kuna rubuto mana wasiƙa, waɗansu suna ta kira mu a cikin wannan shiri namu. Kuna da tarin yawa, ba za mu iya zano ku ba kan SMS, kan kira da kuka yi mana kai tsaye domin kawo wato ta'aziyar ku zuwa ga rasuwar wannan bawan Allah. Ba wani za mu ce sai mu ce Allah saka muku da alkhairi, wanda kuma da fatan za ku gafarce mu, kuna da tarin yawa, ba za mu iya ambato ku ba. Akalla man sani cikin wannan dan kankanin lokaci da ya fara wannan kasida zuwa yanzu na samu kira sama da 20. To don haka yan uwa, a yi haƙuri, a haƙuri, da fatan kuma Allah ya rahamshe shi. Zan dawo na cikin ɗakin magana kamar na faɗa muku tare da Sharif Ibrahim, wanda yana daga cikin malaman shi waɗanda suke taimaka mashi da kuma wato ka mashi gyara a cikin kasidun da yake rubutawa. Sharif, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Sharif, idan muka dawo a gurguje, ko me za ku iya faɗa mana dangane da shi kuma wato rayuwar shi wannan bawan Allah, da inda watakila za a ce aka haife shi, da abin da kuka sani na karatun da ya yi ko kuma kasidunsa?
Alhamdulillah, abin da na sani game da Malam Umar Abdulaziz Baba Fada Bege, na sani an haife shi a cikin garin Kano, a wato wani gari da ake kira Wudil. A nan aka haife shi, kuma a nan ya tashi, a nan ya yi kusan mafi yawan rayuwarsa. Bai jima da dawowa cikin garin Kano, ma'ana cikin birnin Kano da zama ba. Abin da ya dawo da shi zama cikin birnin Kano, sha'anin soyayya ce da ƙauna da shauƙi na mutanen Kano ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ta sa suka bi sautinsa suka dawo da shi cikin Kano. Wanda ya wannan aiki shine malaminsa, shehinsa, shine Shehu Sani a Sharif Sani Jambulo, kamar yadda kowa yana jinsa yana faɗa shi a cikin waƙoƙinsa.
A cikin kasidansa ba.
To asalin sani na da shi, ni na san shi a zawiyar wato maulanmu Khalifa Muhammadu Sanusi, shine sarkin Kano Muhammadu Sanusi, wanda gidansa yana nan a Wudil. Bayan ya sauka daga sarautar Kano, ya yi murabus, ya zauna a Azare. To inda ya zo ya zauna shine garin Wudil, wato gida wanda marigayi Alhaji Abubakar Rimi, tsohon gwamnan Kano, ya gina mai. To a nan muke tattaruwa da shi, na sha ganinsa a nan yana zama yana karanta kasidu na yaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Su ne kusan farkon kasidunsa wanda na fara sani. To amma alaƙa ta mu'amala bata haɗa mu da shi ba sai lokacin da ya zo Kano. Muna haɗuwa da shi a gurin gabatar da karatun maulidi wanda shi Sharif Sani Jambulo yake gabatarwa. To yana gayyata mu, muna zuwa wannan karatuttuka. To kusan shi Malam Umar Abdulaziz Baba Fada Bege shine wato sha'iri wanda ya fi kowa kwasan lokaci yana yaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a wannan halara. To a nan ne muka saba da shi. To kuma amma abin da ya kulla alakantuwa ta da shi, wato wani abu ne wanda ni da kaina ina gode Allah a kansa, shi kuma yana gode Allah, domin mukan haɗu tare da shi a cikin wato fahimta ɗaya akan abin da ya shafi soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka samu wata matafiya, wasu 'yan uwa sun sha bamban a cikin abin da suka gane
da fahimtar da abin da yake cewa,
to ba shakka ni dai mukan samu kanmu a cikin ma'ana iri ɗaya. Yakan tambaye ni wani abu wanda ya faɗa a cikin waƙa, ko wasu mutane sun ce mai dan me ko menene dalili, sai ni kuma a daidai lokacin da ya gaya min abin sai in ce mai to ai ni wannan abin mamaki akan haka nake, kusan ban taɓa tattauna da kowa ba, yanzu sai kai akan haka. Sai mu tattauna, in bashi hujjoji na ilimi wanda suke a rubuce a cikin Qur'ani ko sunna ta ma'aiki sallallahu To kuma abin da ya kulla alakata da shi, gaskiyar lamari, babu wani mutum wanda yake tsayawa ya bi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam a cikin shu'ara'un nabi gaba ɗaya da Hausa dai wanda yake gigita mai saurare a cikin yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama irin shi wannan bawan Allah da muka rasa.
alaihi wasallam.
To wannan jazbar da yake sanya ni shine gaskiya abin da ya kulla alakanta da shi, har kuma yake tuntuɓa ta akan da al'amarin da yake ciki wanda ya shafi yabo na ma'aiki, ko kuma ya bani kaset daidai lokacin da ya fito da shi, kafin ma kusan kaset ɗin ya shiga hannun kowa, in duba in ji Kuma in yi masa wato ainihin godiya ko kuma ba da shawara akan gyara akan abin da nake gani.
Na'am.
To wannan shine alaƙar mu shi.
Na'am, ba shakka na san masu kalmar sauraron mu, ina tunatar da ku wanda suka sami mu kai tsaye a cikin wannan shiri. Shiri ne na ta'aziyya game da rasuwar wannan dan uwa nan babban sha'iri Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege mai Labbaika, wanda kuka sani muna sa a cikin wannan shiri namu. Nake mika ta'aziyya ta musamman gare ki, wato yar uwa cewa da Malama Halima Adamu. Na san kina bin mu sauran kafa a cikin wannan shiri. Da fatan Allah Ubangiji ya ba mu haƙuri dangane da rasuwar wannan dan uwa namu. Daga cikin kasidansa da suka yi tashi akwai wadda ita ce Labbaika ta biyu, wadda ya yi tare da matarsa cewa da Ramla. Ko da yake a foton da kuke gani ana haskawa ba ita bace, wata yarinya ce, wato yar kankaniya, jikanyar wato Sheikh Ishaq Rabi'u, wadda ita ce ta ɗauki wato aka sanya hotonta, amma da muryar matar tashi Ramlatu, wadda kuka san tana gabatar da wannan ƙasar kamar da kuke jin Labbaika Rasulullah, wadda ita ce ta biyu, wadda an kai wajen minti 12 a ciki yakan fitowa ya ɗan baitoci guda biyu ya ɓace barta ta ci gaba. Amma a taƙaice za mu sanya muku Labbaika ta biyu daga bakin matar tasa mai ɗakin sa, wato Ramla. Malamin ji dan ka shirya Labbaika ta biyu.
Labbaika Rasulallah. Zauna alau Rasulallah, dole a zo a gaida ka. Allah ne ya zaɓe ka, yake gadon halittar ka. In an zo a cuce ka, sai Allah ya kare ka. Wa Allah yake waƙa, tashi ka ce Rasulallah. Labbaika Rasulallah. Zaɓaɓɓen halittu ne, tuntuni san ka ya aku. Ranar riƙe ciki da waje, da yaban ka mai shaku. Wurin zuciyata ne, na riki san ka ya ɗauku. Billahi lazim Mahmud, banda irin ka sallallah. Labbaika Rasulallah.
Labbaika Rasulallah ta biyu daga bakin Ramla mai ɗakin wato Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege, ita ma babbar sha'iran nan wadda kuka sani a cikin akasarin kasidun da kuke ji yana in kun ji muryar da ke rakiya to ta mai ɗakin sace cewa da Ramla, wadda ba mu da hotonta a nan kamar gani wannan fakaran ko cewa wata yarinya ce aka zo aka saka hoton take wato biyar wannan kasida tata, amma ainihin muryar ta mai ɗakin sace. Da fatan Allah Ubangiji ya bata haƙuri, da fatan mai gidan nata ya kwanta lami lafiya, da fatan kuma Allah ya rahamshe shi. Shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio talabijin Tenere shi na musamman na ta'aziyya dangane da rasuwar shi wannan bawan Allah. Za mu dawo nan da cikin ɗakin magana. Sharif, gashi a gurguje kamar yadda kuka yi bayani, ko a tsawon zaman da kuka taɓa yi tare da shi, ko za mu iya sani daga cikin ƙasidunsa da yake yi, wace ƙasida ce za a iya cewa a yau wato kai kake ga ba za ka taɓa mantawa ba da take samu ga shauƙi fiye da sauran, dangane musamman abubuwan da ke faɗa a ciki?
To, ba shakka kusan abu ne da za a ce kogi ne wanda ba shi da gefe.
Na'am.
Babu wata waƙa ta yaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wadda ya yi wadda gaskiya ba na tuna ta ba kuma ta wato ainihin zaburar da zuciyata a cikin tuna ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba don an manta ba.
Na'am. Na'am.
Amma dai ita wannan waƙa da muka saurara ta yanzu ta Labbaika ita ce kusan bakan damiyar shi wadda in dai an buga ta to kusan duk ta naɗe sauran waƙoƙin shi gabaki ɗaya.
Na'am. Tunda ya yi ta ma nau'i nau'i har sau huɗu ya yi ta.
Shi ma gashi nan yana ta launanta ta a cikin fitarwa iri-iri.
Na'am.
To amma akwai abu ɗaya da zan iya tuna da shi, shi kuma wannan wani abu ne da ya faru tsakanina da shi a wurin wani maulidi a nan unguwarmu ta Fage. Bana mantawa an zo wurin karatun maulidi ana cikin wasu abubuwa wanda suka shafi tattauna akan matsayi na bayin Allah. To shine muna magana akan Maulanmu Shehul Islam Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu.
Yes. Na'am.
To ina gaya masa irin matafiyata da abin da ni na fahimta akan sha'anin Shehu Ibrahim da kuma abin da ya shafi wato ainihin abubuwa wanda Shehu yake ɗauke da shi, musamman abin da ya shafi ilimi na haƙiƙa.
Na'am.
To a cikin wannan ta sa nake ware masa wato aya daga tsakuwa. Nake ce masa ka gani akwai wasu 'yan uwanmu waɗanda suka wuce gona da iri, suka yi guluwi, suke nema su dinga jawo mana maganganu a cikin abin da ya ma saba addini kansa. Ballantana Shehu Ibrahim ya barranta ga barin irin wannan matafiya da suke kai. Su ne 'yan haƙiƙa waɗanda suke faɗan maganganu waɗanda sun saba addini. Nake nuna masa cewa Shehu Ibrahim ba shi da wata matafiya da ta wuce soyayya ga ma'aiki, ba wani abin da ya sa a gaba wanda ya ɗauka shi illa wannan soyayya a zatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
A daidai wannan lokacin muna wannan maganganu da shi, yana ce min to shi kuma wannan ita ce matafiyarsa, shi abin da wato ainihin malamin su Sharif Sani ya ɗora su akai kenan.
Na'am.
Na ce masa wannan ita ce matafiya ta gaskiya, saboda haka haka ya kamata ku taimaka wurin wayarwa da 'yan uwa sha'irai kai su dinga nuna Shehu Ibrahim ɗin nan musamman abin da yake ɗauke da shi. Me abin da yake ɗauke da shi? Soyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba shi da abin da ya kai ta.
Sallallahu alaihi wasallam. Ba shakka.
To muna cikin haka ne nake ba shi shawarar cewa ya kamata ya samu wata kasida wadda zai iya bayyanar da wannan saƙon, domin mu saƙo na wa'azi na malamai baya zuwa inda saƙon waƙa yake zuwa. Wannan dama haka al'adar musulunci take tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To bayan na mai wannan zaburawa, abin da ya bani mamaki, wani abu da ya min kusan karama ce wannan ba shakka, irin wadda Allah yake keɓanta masoya annabi da ita sallallahu alaihi wasallam. Ba mu ji ba muka ƙara haɗuwa da shi a wani maulidi Na wata ƙungiya wadda ƙungiyar mu ce wadda ake kiranta Sarmadan. A nan ita ma unguwar Fagge take. Baya kuskurewa zuwa wannan maulidin, duk irin abin da yake ciki sai ya zo. Wannan shekarar ma ya zo ya yi abubuwa na ban mamaki waɗanda a nan ne waccan shekarar wato ya ɗauki wannan kaset ya bani CD, yake ce min to ga wannan CD ɗin ka riƙe ka saurare shi ka ji abin da na fitar a cikin waƙar Shehu Ibrahim.
Na'am. Kamar yadda ka bashi shawara.
Kamar yadda na bashi shawara, eh. Na taho da wannan kaset ban ma taɓa saurara sa ba sai a wannan ƙasar ta Nijar. Kuma wallahi ya jima a cikin wato ainihin diary ɗina ban ɗauka na duba ba. Sai da na sa na ji waƙar irin abubuwan da yake faɗa, yake cewa mai son ka ba dan annabi ba. Barhama bai sanya kake ba.
Na'am.
Ta jazzaba ni wannan waƙar matuƙar jazzabawa.
Za a cewa kina bata ma shiga, bata ma fita kasuwa ba.
Wannan kwafi ɗin da ya bani ya gaya min shine kwafi na farko, shi ya fito da shi, shi kenan abin da ya mallaka shi ma na waƙar.
Na'am.
Ya ce min yanzu ka tafi da wannan Sharif sai dai in tafi nima gidan studio ɗin da suka min abin nima su ƙara yi min.
Bani kofi ba.
Na mai godiya akan haka, muka rabu da shi. Bayan ya gama yaban manzo Allah ya sa duk mutanen da suke wannan gurin kuka. To muka rabu da shi a haka. Kusan wannan rabuwar da shi ita ce rabuwar mu ta kusan biyun ƙarshe, dan bayan wannan gani ɗaya na ƙara mai Shikenan kuma Allah ya ɗauki abinsa.
Allahu akbar. Haka take, Allah ya ɗauki abinsa kamar yadda ka faɗi. Allah mai abin da ya so akan bawansa, da fatan idan tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Domin ko shi duniya abin da ake nema abin alfahari a bari wanda Allah ya so. Domin kuwa a yau ya shibka abubuwa na alheri, duk wanda ya san fadar bege da soyayyar annabi da bayan Allah ya san shi. Munan ba mu san shi ba sai ta wannan hanya, kuma ya ta ya yada wannan aƙida da waɗannan kasakasai wanda kuma tarihi zai ci gaba da nuna su har bayan bayan rai. Ya shuka alheri. Haka ne dama idan ka shuka alheri shi zai ci gaba yaɗuwa bayan rayuwarka har wato zuwa ƙarshe. Haka zalika idan ka shuka sharri kuma haka abin zai kasancewa. Da fatan Allah ka sa wanda za mu bana abubuwan alheri ne ga tarihi, wanda tarihi zai nuna wa abubuwa na nuna so da Allah ya so da ma'aikinsa. Shirin Dausayin Ahlul Baiti, musamman ta'aziyya dangane da rasuwar fadar bege. Bayan mun saurari labbaika ta biyu, akwai wata kasidarsa mai cike da ma'ana, ya ce wai farkon mafaɗi. Wannan kasida tana cike da tarihi, amma da farko malami iji dan ka shirya farkon mafaɗi daga bakin fadar bege.
Farkon mafaɗi annabi tataccen masani, sha makurar wahayi ubangidana annabi ne maulana. Duk farkon lamari Allahu kai zan sa wutiri, fara shiga aikin da zan yi ƙarin ƙadari, ba don halin ba a bani don farkon zikiri. Limamin masana almuzdafa ƙofar masana maulana.
Farkon mafaɗi.
Allahumma salli ala ga wanda ya fi gaban madadi, wanda kake cewa zuwan makaushi ne sanadi. Sha matsayai da yawa al'azali shi ne abadi, dole a duka mai yabansa ne aikin da na sa a kirjina. Wata hanya ce na ganta mai tsabta ta gari, mai kyan takawa cikinta ba a yin garari. Gashi tana kaiwa ga Mustapha Hassan Basari, a sanya Abul Abbas da Jiyali har marhaba Shehu Maulana. Kara mun daɗa na can bulo ban geji ba, Baba Sharu Sani halinka ne ba rowa ba. Kai na gani ƙofar da har a yau ba a kulle ba, gana a ƙara mun sannu da aikin bayarwa babana. Sallama dai almu'udi Muhammadu gaibin ilimi, sallama dai almahadi kai ka sanwa alƙalami, sallama dai muntaziru kai ka hau dukkan ƙadami, kai nutsa harshe na abun Na nufa da begina.
Farkon mafaɗi.
Sanni Rasulallah, daga kai komai ya fita, mai suna da yawa sansanin kafiyata, kai ne buɗewa da rufewar waƙata, ya farkon mafaɗi, annabi tataccen masani maulana. Ya sutura sutura sha matsayi ƙarshen zance, ya luɗufin luɗufi duk cewa ta kai zance, san ka ibada ne cikin sake neman dace, ba dan ba dan ba bara dai in yi shiru da bakina. Ta yani mu je duba akwai kamar sa ku duba mun, kan ku faɗa babu babu ta gama amsa mun, annabin da shi ɗaya ne shi ke bani ya ƙara mun, kwazarin kyauta ba na biyinka a bayarwa maulana.
Farkon mafaɗi.
Tintini dama can an gama ba za a yi ba, jagora ɗaya ne mai kira ba a turje ba, mai girman matsayi ina kaje ba a zo ma ba, jara gamar da can da yau da gobe suna mulkin ma'aikina. Mutum mun waye annabi ne alƙiblarmu, inda muke nema maka tare aibunmu, ko da rai ko ma ba shi ba mai iya ture mu, gaba gaban ka gwani uban gwanaye gani gaban ka motsina. Waye ba kai ba mijin Juwaira sai sannu, iyakar masu gudu wanda ka danne ya dannu, wanda ka raya ya rayu, wanda ka tone ya tonu, ba a yi maka gaggawa Mahamudu dole a duka ma maulana. Wanda yake cewa in bi ka sannu asara ne, ko mai ma sunansa na abun shaidani ne, kiran manzan Allah mai tserewa ibada ne, zauna da lafiya in ta faɗar ka ina cewa maulana.
Farkon mafaɗi.
Komai ka riƙe in ba shi ba a jajen.
Allahu akbar. Duniya suka ce kenan. Kaga duk irin soyayyar da muke ma wannan bawan Allah yau ya zan babu, amma tsakanin mu da shi wallahi akwai abin da ya tsaida mu a tare.
Manzala.
Waɗannan kasidu nasa wanda har abadan abada insha Allah matsar muna da rai da mu da iyalanmu da zuri'ar muna tare da shi, wanda ke nuna cewa wato irin waɗannan mutane ba matattu ba ne.
Insha Allah.
Ana yin mutuwa ta al'ada tunda Allah ya ce kowa zai mutu, amma wallahi ba matattu ba suke. Sun yada abubuwa na alheri, za mu ci gaba da kasancewa tare da su. Allah zai ci gaba da rubuta musu lada ta waɗannan kasa-kasai da za mu riƙa yaɗawa. Allah Ubangiji ka samu ma gobe mu waye gari a haka mun bar duniyan nan, mun bar abubuwa na alheri wanda duniya za ta ci gaba da nuna wa abin alfaharin soyayyar mu da Ubangiji da kuma ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Ya Sharif, lokaci na ci gaba da kure, wani ƙarin bayani za kuma dangane da abin da shafi al'amarin fadar bege?
To a ƙarin bayanin da zan yi, kira ne ga dukkanin daukacin 'yan uwa Muhammadawa masoya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, musamman kuma 'yan uwanmu sha'irai waɗanda suke yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Yana da wani kyakkyawan darasi da ya koyar a cikin wato soyayyarsa da manzo Allah da kuma yadda yake yaban manzo Allah. Ina kira da babban murya ga dukkanin mutumin da yake yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama to yayi koyi da wannan matafiya da wannan bawan Allah ya tafi ya bari a duniya.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ita wannan matafiya ita ce tsananin girmamawa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bayan shauƙi na soyayya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tare da cewa mutumin da yake cikin shauƙi yakan fita daga yanayin hayyacinsa wani lokacin ya jazba ko wajdu ko wani abu ya same shi wanda zai gigita shi har yayi wani abu wanda Ya keta al'ada.
Na'am.
To amma in ka kula da waƙar fada bege, in ka gan shi yanayi a gabanka, ba za ka taɓa ganin shi yana yaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da takalma a ƙafarsa ba. Sai ya tuɓa takalminsa, kuma na sani da alwalarsa yake zuwa gurin ya tsaya sannan ya fara wannan yaban. Kuma duk irin yadda ya kai wato cikin soyayya da shauƙi a cikin janibin ma'aiki, ba za ka ji shi ya yi siɓil da baka ya faɗo ta magana wata saba shari'a ba.
Na'am, wata hitar ga shari'a.
Yana tsaye da dokoki na shari'a da tsayawa da faɗin abin da ya tsaya a janibin shari'a, wanda in ka tambaye shi zai gaya maka hujjarsa, ko kuma ya ma ishara gurin wanda zai gaya ma hujjar. Shi wanda aka ishara gurinsa ba zai kasa samo hujjar da zai kare wannan baitin nasa ba.
Allahu akbar.
Sannan yana daga cikin abin da yake al'adarsa, wato duk lokacin da ake yabo ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, za a gan shi yana rangaji, wato ainihi kamar yake cewa wani ta zukar agsani ma sara ɗibu haka, kamar yadda Alfazazi yake faɗa a cikin shiriniya. Yana rangaji kamar yadda wato irin bishiya ana iska tana kaɗawa, Ba ka gan shi yana wata irin rawa ta fitar hankali ba, a'a, a cikin shauƙi da soyayya da girmamawa yake ga abin da yake ambata.
Ana iska tana kaɗawa.
Domin wannan yabo na ma'aikin Allah, kamar yadda ta faɗa a nan, ibada ce wacce aka yi ta a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zartar da ita, kuma ya yarda da ita, kuma ya mata tambari.
Sallallahu alaihi wasallam.
A shi kaga lallai girmama wannan da ya bari, wato yana daga cikin abin da na sani akwai irin su Sharrabi Usman Baba, haka suke tun gabanin fadan ma.
Haka take.
Akwai Malam Kabiru Dan Dogare, shi ma ina mai ta'aziyya, kuma ina tunawa da Malam Hafiz Abdallah, wanda kaman wato kaman tagwaye suke shi da shi.
Hafiz Abdallah, Baharin Nada ba, abokin Na'am, haka Da su Ahmad Jarumi ba.
To duk haka suke in ka kula da irin wannan usulubin su, Irin su Ahmad Jarumi, wato da kuma sauran sha'irai wanda ban samu damar faɗa sunayensu ba, za ga suna da irin girmamawa ga ma'aiki a cikin nutsuwa. Ba ka gan suna, na taɓa ganin sa a wurin maulidi, ana mai wato liƙi, ana liƙa mai kuɗi, an liƙa kuɗin ya hana shi ya wato ainihin tsayawa ya yaban, saboda yawan kuɗi da ake zo ana ta liƙa mai, suna neman su ɗauke mai hankali. Ya musu nasiha ya ce, dan Allah jama'a, kar wanda ya ƙara liƙa mai kokobo a wannan bashi ya yi yabansa ga ma'aikin Allah, shi ba wannan liƙin da suke yi ne ya jame shi ba.
Idan yana fagen Allahu akbar.
Na san wannan. Kuma abu na biyu da ba za mu manta da shi ba, na taɓa ganin lokacin da yana yaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya samu a cikin shauƙi da wato gigicewar zuciya, sai ga mata sun keto sun shigo cikin wannan fagen suna so su yi wannan. Ya kora sai ce duk macen ta ƙara ratsuwa cikin wannan gurin zai tashi daga wannan yaban, ba zai ƙara yi ba.
Allah.
To kaga tsayawa akan shari'a.
Akan shari'a kenan.
To shine abin da nake kira, Allah ya sa dukkanin ƴan uwanmu su ci gaba da ɗabbaka irin wannan. Shi kuma Allah ya saka mai da alkhairi, ya haɗa mu da abin da muke so din sai na Rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam. Haka take. Malamai inji, idan ka shirya a gurguje, lokacin na ci gaba da kurewa, ɗaya daga cikin kuma kasidansa da jama'a na sama abota kuke son shi, kuke son su, wanda idan kun ji ta lalle tana ƙara muku shauƙi da soyayya zuwa ga wannan bawan Allah, dan saboda soyayya da ke akwai tsakanin shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin waɗannan baitoci da ke labbaika ta uku, wadda ko a kwanakin nan mun saka muku ita amma ba ma gajiya da ita. Labbaika ta uku, malamin inji, dan ka shirya.
Labbaika Rasulallah,
Labbaika Rasulallah.
Mai kyauta da karawa, aiki na ce ba ni, ani tilis cikin zunubai, sarki na ka yafe ni, alfarmar Rasulallah, wanda da shi karaya ni, an aka zo da shi ka ce kana kunyar Rasulallah.
Labbaika Rasulallah.
Aikina da saƙona babu abin da za su yi ma, in ka so kamun abuwa tilas ne in gode ma, ba zan daina roƙo ba, Allah sake ban dama, in shewa da baitoci in taya Rasulallah.
Labbaika Rasulallah.
Ƙara har gaban abada, ƙara bar da ƙarawa, ko na salati ne, mun ta suka ta hutawa, zulmu gida ruja gayya, mai gyara da shiryawa, baban Fatima Zahra, Imamul Anbiya wallah.
Labbaika Rasulallah.
Al'alai haka sahabai dole shiga ta ƙofar su, shantai cani ba zalla na yi riko da turbar su, hadisi Shehu Barhama akwai Farka dai, tare kamar maza a gudu, je ka bi ka kai daidai, ki gudu tarnaƙin makiya, aikawa da sa'a dai, mai yaƙi akan taguwa sai Mahamudu sallallah.
Labbaika Rasulallah.
Ka kore siran Uhudu can a Badar ka yanka su, bi da maza uban dole, ai bara kai ka kama su, annabi na ji tsira su kai roko ka ƙyale su, yadda ka so ake yi ma Muhammad Rasulallah.
Labbaika Rasulallah.
Daga wuyan maza ka wuce ba mai ja da kai nawa, wanda ya ja da kai asadu yayi wauta ta nunawa, samun Ƙuraishawa ta take su takewa, jayayya da kai halaka sayyidina Rasulallah.
Labbaika Rasulallah.
Taka lafiya annabi mai jifa a warwatsi, ka rarraba kayi ba kaka, ka hana kafirai ratsi, tataccen sadauki ne in aka ce da kai rantsi, billahi lazi babu babu kamar Rasulallah.
Labbaika Rasulallah.
Ya gayya uban gayya, annabi kai kadai gayya, je ka da kyau uban taro, mai haske da kyan zuciya, mai asali da kyan nasaba, mai rushe shirin makiya, ba a ja da kai a fita, Muhammadu Rasulallah.
Labbaika Rasulallah.
Tataccen sadauki ne ba a gaba da kai abba, tafke ke marar tsoro mai sare mazan gaba, ki gudu sama za su gudu, ban ga irin Muhammadu ba, tarwasa tare jagayya, Muhammadu Rasulallah.
Labbaika Rasulallah.
Mai kyauta ta kasaita bai kama da rowa ba, yanzu ya baka gobe ka zo ba zai ce ka koma ba, ba ya kora mai nema bai taɓa furta gori ba, mai bayar da rai kyauta sayyidina Rasulallah.
Labbaika Rasulallah.
Shi ka gan shi shi ne dai ya hana kafirai su nutsu, dan kwada ɗai suka yi arba ado asirin su ya tono, in ya fito akan kasawa kudu sunan su konannu, mai jadawa umai aɗaba Muhammad Rasulallah.
Labbaika Rasulallah.
Mai nizazu mai sakabu jagora abun koyo, mai rahibu mai zalibu mai saka furai wayo, malawi wudokinka ne lale babu oyoyo, ya aka shafa yan fama Muhammad Rasulallah.
Labbaika Rasulallah.
Kai hango shi ƙofar gida ya ɗamara uban gayya, gali za su ya shiryu ya hau ya riƙe kar'aya, razana zuci tsara jiki mai riƙe kofatan makiya, sassara su duka wuce sayyidina Rasulallah.
Labbaika Rasulallah.
Rasulallah. Da hakan akan saka ga Allah yana shaida, kar da ɗayan su yayi saura, Muhammad Rasulallah.
Labbaika Rasulallah.
Sai nan ya ban tsoro dai duba gurin Abba, ga maka zuba ga rusumu.
Allah yau ka kama cikin wani yanayi wanda mai cike da rudani, ka rasa farin ciki ne za ka yi ko bakin ciki. Idan ka kalli fuska wannan bawan Allah a lokacin da yake wato waɗannan yabo, waɗannan baitoci ne ba zuwa ga fiye halitta sallallahu alaihi wasallama, ranka ya riƙa fari, kana jin daɗi, kana ganin masoyan Allah. Kuma a wani fannin idan ka tsaya ka ji kayan rishi na har abada zuciya ba ta iya haƙuri. Amma Allah ka samu ƙara yin haƙuri.
Amin.
Allah ka ƙara mana soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama.
Amin sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ka ƙara mana soyayyar mu da wannan bawan Allah. Wato kamar yadda kullum nake faɗi, duk wanda ya san fadar bege a fagen wato soyayyar ma'aiki ya so shi. Don haka mu abin alfahari yake gare mu, ya zama wato wani sha'iri wanda duk idan mun gan shi mukan tuna annabin Allah, mukan tuna Allah.
La ilaha illallah. Shikenan.
Waɗanda kuma daga cikin wato a duniya ba dukkanin mutane ba Allah kai musu wannan matsayi, wanda ka gan shi ka tuna Allah, ka tuna annabin Allah, ka tuna bayan Allah. Allah ka kai mu wannan matsayi. Shirin Dausayin Ahlul Baiti lokacin ya kawo ƙarshe, amma duk da haka na san Sharif akwai ƙarin bayani zaka mana, amma a gurguje kafin kai sauran bayanin zaka yi, ko za a dan iya faɗa mana me aka sani dangane da dalilin mutuwar shi wannan bawan Allah, me ya faru?
To ni dai na sani Malam Umar Abdulaziz Baba mutum ne wanda wahala ta jiki ma kaɗai ba ta barin ɗan adam. Domin kusan kullum a cikin neman gayyata ake, a tafi can yaban annabi, a tafi can yaban annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman idan lokatai suka zo na maulidi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kuma shi ɗan adam jiki da jini dama wani lokacin dole a ce mutum bai da lafiya. Amma abin da na sani dai wanda shine sanadin komawarsa ga Allah, yana da rashin lafiya wadda ta dame shi a tsaitsaye kamar sanyi, shine mura.
Sai na'am.
Yau a nan kuna cewa majina. To ya dame shi kuma har ya kwanta a asibiti.
Na'am.
Na je Kano ni ba mu haɗu da shi ba, amma akwai almajiri na guda da muka je tare da shi.
Na'am.
Shi ya je gida sun ziyarce shi, ya fito daga likita.
Na'am.
To kuma wannan dai ciwon shi ne ya ci gaba da damunsa har kuma Allah ya karɓi abinsa.
Na'am. Na'am. Domin tun a ranar shekaran jiya Laraba dama mun samu labarin cewa wajen kwana nawa an samu shi iskan sheda kamar na oxygen kafin Allah kuma ya karɓi ran shi a jiya.
Na oxygen na eh. To ba shakka haka aka yi.
Na'am.
Na.
To kuma a gurguje dai bayani na ƙarshe, wani abu ne kuka taɓa kai da wato shi wannan murganyi da wato ba za ka manta ba da ke kan ƙirƙir shi a cikin zuciyarka, wanda za a yi cewa kusan shi ne ma na ƙarshe tsakanin kai da shi a rayuwa?
To abubuwa ne guda biyu.
Na'am.
Na farko wataran ba zan manta ba, ina zaune a unguwarmu a inda muke zama majalisunmu inda muke wazifa, kuma zawiya ce gurin.
Na'am.
Muna zaune sai gashi ya zo zai wuce a mota, sai juyo ya gan mu. Da yake dama al'ada ce ta masoya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, in sun zo wucewa suna duba su gani in ana zaune, tunda guri ne da ake ban annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Saboda haka da ya zo sai ya ja ya tsaya a mota, ni ban ma san shi ba ne. Na dai ga mota ta tsaya, mutum kuma ya taho.
Ya fito, na'am.
Sai daga baya na gan shi ashe da shi ne da ɗaya daga cikin masu yaban annabi, aminin sa Aminu ɗan Agadasawa, shi ma ina mai ta'aziyya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka sai suka zo muka gaisa da su, muna ta hira, ana tara, ana murna, ana abin nan. Yake ce min ai mota ce gashi aka bashi. Saboda haka wani ya mai kyautarta, sai mu zo mu yi addu'a.
Wani ya mishi kyauta. Na'am.
Muka zo na shiga cikin motar na mai addu'a kuma muka taya shi murna ya tafi.
Na'am.
To haɗuwar mu da shi ta ƙarshe ranar maulidin Sarmadan ne da daddare.
Na'am.
To al'ada duk shekara ni ne nake yin karatu na ƙarshe in rufe har garin Allah ya waye. Sai na ce musu wannan shekarar su mun afuwa, ba zan samu damar yin haka ba.
Na'am.
Na gabatar da karatuna da wuri, na tashi mutane mun tafi suna raka ni zan tafi gida, sai na ga wani dandazo kuma ya taho.
Na'am. Wani ayar masu mutane.
Wani ayari ya taho. Saboda haka sai muka tsaya muna so mu gaisa da juna tunda mun gane cewa duka ƴan uwan juna ne.
Na'am.
Ashe fada ne.
Da shi da mutane shi.
Saboda haka shi kuma da ya ganni shikenan sai a biyarin caɓi.
Na'am.
Saboda haka sai muka komo.
Na'am.
Wata karama da ya mun, ni dai na ce ba zan kwana ba a wannan shekara, alhalin al'ada ta shine duk shekara ina kwana.
Na'am.
Saboda haka shi ya zaunar da ni dole sai da na kwana a gurin. Saboda ya zo ni kuma ina so in ji yabansa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Hasahi a gurin. Kaji baitocin, na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Ya zo ya hau ya ci gaba da yi.
Ya jazzaba mu, shine ganina da shi na ƙarshe. Kusan duk mutumin da yake gurin sai da ya shiga halin kuka da damuwa, wato da murna da shauƙi da soyayya ga ma'aiki Wannan ita ce gamo da shi ta ƙarshe.
Sallallahu alaihi
Kuma ina fata Allah ya haɗa mu a gaban ma'aiki
Sallallahu alaihi wasallam. To sai dai sai ayi mana addu'a, zai kuma addu'a zuwa ga wannan bawan Amin ya Rabbi.
Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Allahumma ghafirhu warhamhu wa'fu anhu wa'afi wa tub alaihi wa ghsilhu bima'in wa bardin wa saljin wa naqi wa najji min dhunubi wal kadai kama yunqi al-ma'il abyad min ad-danas.
Amin. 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 Amin.
Allahumma alhiqu bi habibihi wa habibuna sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Amin. Amin.
Allahumma inna qad nashhadu bi annahu yuhibbu nabiyil Mustafa sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma alhiqu bin nabiyil Mustafa sallallahu alaihi wasallam Bi shaykhi Shamu Tijani radiyallahu ta'ala anhu.
Amin.
Allah tabaraka wa ta'ala mai gafara.
Amin.
Allah ya saka dukkanin masoya annabi da alkhairi.
Amin.
Kuma mu ci gaba da yi mai addu'a da dukkanin wanda muka rasa a cikin masoya na ma'aiki.
Amin.
Malam Gazali, Allah ya saka maka da alkhairi.
Allah ya saka mana
Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara ɗaukaka wannan lamari naka na yaɗa soyayyen manzo Allah Sai a cika da addu'a.
Sallallahu alaihi wasallam. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما السلام عليكم.
Allah ba mu haƙuri. Kai.
صل على سيد الوجود محمد.